One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wanda Ayusha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda aka yanke wa Daɗi hukunci shekara 10 saboda shi ma da shi aka haɗa kai gunyin kisa, sannan shi ma ya ci kuɗin maraya. To anan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Momi ita ma an yanke mata hukunci kala biyu, ko dai ta je gidan yari ta zauna na shekara 2 saboda ƙaryar da ta yi akan gadon maraya, duk da kuwa ɗanta ne, ko kuma ta biya kuɗi naira miliyan 30. Umma ma an yanke mata hukuncin biyan kuɗi naira 200,000 saboda ƙin faɗar gaskiya da ta yi. Auwal Max ma an mai hukuncin zaman gidan yari na shekara 8 saboda ya yi laifin taimako wajen kisa. An sanar da Momi ba ta gari, sai dai ana sa ran za ta dawo nan da kwana 3. Alƙali ya ce tana dawowa a killace ta. Da wannan zaman kotu ya tashi. Little ta yi kuka kamar ranta zai fita jin wannan sabon al'amari. Hankalinta ya tashi, labari kuwa ya bazu a gari, ko ina za ka ga akwai abin da ake faɗa. Sufiyar ma da Nabil ya zo ya ba su labari, hankalin kowa ya tashi. Mamakin al'amarin suke yi. An yi bikin Jibiya a wancan sati. Shi kam kawo maganarsa ɗaya, shi fa Ashraf ya cuce shi, a kuma kira masa rumarsa. Little ta yi kuka kamar ranta zai fita, haka ma Anisa, haka suka rungumi juna ita da Little a kotu suna kuka. Asharaf daga gefe yana zaune yana kallon su. Shi kansa abin ya bashi tausayi da tsoro, baya son Little ta san abin da ke faruwa, sai dai bayan da ya iya. Habib wanda ke zaune kusa da shi, idanunsa sun kada sun yi ja kamar goro, ya sa hannu ya goge fuskansa, ya dafa kafaɗar Asharaf, bai ce komai ba, ya miƙe zai fita. Hannu Asharaf ya sa ya riƙe shi, ya zaunar da shi, sannan a hankali ya ce, "Ina za ka?" Duk yadda Habib ya so ya ɓoye hawayensa, kasawa ya, balle ma da ya kalli yadda Little take wani irin kuka. A hankali hawayensa suka ziraro, ya kalli Asharaf kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Asharaf ya mai murmushi ya ce, "Karka ce komai Budi, na san abin da ke ranka. So stop feeling guilty, ba laifinka ba ne. Haka fatanmu dai Allah ya yafe mana kurakuranmu duka." Rungume shi ya yi, a lokacin hawaye ya fara zubo mai sosai. Cikin takaici da tsantsan tausayi ya ce, "Asharaf na." Kasa ƙarasawa ya yi don kukan ya fi ƙarfinsa. Asharaf ya bubbuga bayansa a hankali ya ce, "Karka damu abokina, in har zuciyarka ta karye haka. Little fa?" A hankali Habib ya ɗago ya kalle ta, sannan ya kalli Asharaf. Murmushi Asharaf ya sakar mai, sannan ya ce, "Kalli Daɗi ka gani, shi kansa murmushi yake ma." Nan Habib ya kalli mahaifin nasa wanda za a yi waje da su, da sauri ya ɗauke kansa ya ce, "Ni ai ban san shi ba." Asharaf ya haɗe fuska ya ce, "Ka tashi gaje ka mai sallama, ko ka manta mahaifinka ne?" Habib ya kalli Asharaf ya ce, "Haba Asharaf, kisa fa." Sosai Asharaf ya damƙe fuska. "Ka tashi na ce ko kuwa?" Jiki a sanyaye Habib ya miƙe ya ƙara sagun mahaifinsa. Yana matsowa Daɗi ya kama hannunsa ya ce, "Habib, ka yi haƙuri." Habib ya kalle shi cikin takaici ya ce, "Daɗi, ban taɓa tunanin haka halayyanka ɓoyayyu suke ba." Daɗi ya ɗaure ya ce, "Ni kaina ban san me ya same ni ba. Sai dai fata na kada ka sa wannan abin a ranka, kar ya zame ma wani abin. Sannan duk da abin da ke tsakanina da mahaifin Little ba zai hana ni maka sha'awar aurenta ba." Habib ya ɗago cikin mamaki ya ce, "Kana so ka ce in auri Little bayan abin da kuka ma mahaifin Asharaf? Ai ba Little ba, bana ji ma zan iya auren wata a duniya." Yana kai nan yayi waje da sauri, Daɗi ya bi shi da kallo, hawaye suka zubo mai. Nan aka yi gaba da shi, kawu kam ba wanda ya je gunsa. Haka aka fita da su aka sa su a mota sai gidan yari. Anisa kam tana isa gida ta rufe kanta a ɗaki, banda kuka ba abin da take yi. Ta yaya mahaifinta zai kashe mahaifin Asharaf? Ita kam ba wani uzuri da za ta ma mahaifinta. A ce ɗan uwanka, duk da ba uwarsu ɗaya ba, ai jininsu ɗaya. Ita kam ba ta ji za ta iya koda cutar da Little ne, bare har ta kai ga kisa. Duk yadda Umma ke buga mata ɗaki ta ƙi buɗewa, a yanzu kam ta tabbatar da aurenta da Asharaf ya ƙare, haka kuma ta san rayuwarta ta zo ƙarshe ba tantama. Ganin ta ƙi buɗewa ya sa Umma ta koma falo ta baza tagumi tana kallon tsakar falon. Lallai ba shakka duniya abin tsoro ce. Ita kam komai da yake faruwa jinsa take kamar a wani mummunan mafarki ne da take yi. Little kam zazzaɓi mai ƙarfi ne ya rufe ta, wanda Sai da ya kai ta ga kwana a asibiti. Momi da kanta kuma ta nemi mahaifiyar Nafi akan ta zauna da su sannan su tafi tare. Inna kam ta amince da hakan, ba ta da wani uzuri, sai mamakin yadda yarta ta zama take ta yi, balle yadda ta ga Momi na ji da ita. Nafi ta ba Inna labarin duk abin da ya faru, wanda ya sa ta kuka kamar ranta zai fita, don kuwa ta san laifinta ne duk abin da ya faru, ba shakka ita ce sila. Sai dai ta yi farin ciki na ganin 'yarta cikin wadata, ga ta kuma cikin farin ciki. Sun shirya tsaf, Momi ta biya kuɗin komawa da Inna, dan suka shirya suka baro ƙasa mai tsarki suka dawo gida Najeriya. A ranar da za su dawo, Asharaf sam ya kasa zaune ya kasa tsaye. Dama tun washe gari kafin su dawo ya ɗau ɗan Liti suka shiga manya-manyan kamfani na yin furnitures, ya sa kaf kayan ɓangarensa aka canza manafi, sannan ya sai akwatuna saiti ya zuba mata kaya kala-kala, ɗinkakku ne, waɗanda ba ɗinka ba ma akwai su, dogayen riguna da kuma English wears duka. Ya ɗauko masu gyara aka gyara ɓangaren sosai, kana gani kasan amarya za a kawo. Kayan Anisa na sawa kuwa aka kai mata ɓangaren mahaifiyarta, wanda hakan ba ƙaramin tada musu hankali yayi ba. Anisa kam ko abinci ba ta iya ci, kullum kuka kawai take yi. Yau tun safe ya shirya, don sun yi waya da wani abokinsa da suka tafi tare, ya sanar da shi yanzu za su taso. Bayan ya kintsa tsaf, ɗan Liti sai tsokanarsa yake yi, wai wannan zumuɗi haka, shi bai taɓa ganin Asharaf a cikin wannan yanayi ba. Asharaf dariya kawai yake yi, ganin akwai sauran lokaci, shi yasa kawai ya wuce police station, nan yayi beli ɗin Asim, bai tsaya ya gan shi ba, ya gaba abinsa. Asim ya yi baki sosai kamar ba shi ba, ya rame matuƙa. Ya fito ya tara a daidaita sahu, sai ya yi gida kamar wani almajiri. Airport ya wuce suka hau jirgi, shi da ɗan Liti suka yi Abuja. Sun saita isar su ba da daɗewa ba jirgin suna fiye iso. Tun da jirgi ya fara alamun sauka, Asharaf ya kafa jirgin da ido har ya sauka, sannan a hankali alhazai suka fara fitowa. Kallon mutane kawai yake yi, yana son ganin matarsa. Bayan sun sauko ne suka taho a hankali aka musu cekin na kaya. Ya hango Nafi, wani irin sanyi ne ya ratsa jikinsa. Ba shakka bai yi tunanin akwai ya macen da za ta sa ya ji irin wannan yanayi ba, amma yanzu ya ba da kai, bori ta riga ta hau. Sunafi suna tahowa daga nesa ta fara kalle-kalle, nan idanunta suka sauko akan abin begenta. Tsayawa ta yi cak tana kallonsa, idanunta suka cicciko da kwalla. Shi kansa kallonta kawai yake yi. Momi ganin haka ya sa ta ja hannun Inna suka yi gaba. A hankali suka fara takowa, idanunsu na kan juna. Asharaf kamshi sam bai kula da wani a ɓangarensa ba, sai ji yayi ya bige wani. Ya ɗago ya kalle ta, dariya ta sakar mai, shi ma yayi dariya, sannan ya ci gaba da takowa. Sai da suka zo dab da juna, ya kai hannu da niyyar ruƙe ta, ta matsa da sauri tare da ce mai, "Yaya, mutane fa?" Kallon mutanen gun yayi, sannan ya ɗan sauke fuska alamar takaici. Ta yi murmushin farin ciki, ya matso kusa da ita ya ce, "Ni fa gaskiya so nake na ga matana a kusa da ni." Kallon mamaki ta mai ta ce, "Yaushe yayana ya zama haka, ba kunya?" Mutanen gun ya fara kalla cikin takaici ya ce, "Mu je masaukin da na sa aka kama mana, sai yamma jirgin mu zai tashi." Nafi ta ɗaga kai, nan suka fara tafiya a jere. Ganin tana jan 'yar ƙaramar turoli ɗinta ya sa ya kai hannu ya amsa. Mamaki abin ya bata, sai dai bata musa ba, ta sakar mai tana murmushi. Can inda ya bar ɗan Liti ya ƙarasa, nan ya ga Momi, da sauri ya miƙa ma Nafi jakarta. Shi fa sam idanunsu sun rufe, bai kula da ita ba ma. Nafi ta yi saurin matsawa daga gum, ta yi kamar bata gan shi ba. Momi ta yi dariya ta ce, "Asharaf, jakar za ta faɗi." Kallon jakar ya yi, ya harari Nafi wacce ta matsa, dan ya san da saninta. Da sauri ya waske ya ce, "Momi, lallaɓa ni ta yi akan in riƙe mata, wai ta gaji." Nafi ta zaro ido ta ce, "A ina kenan aka yi hakan?" Harara ya buga mata, nan aka kwashe da dariya dukkansu har da Inna, don ta gane lallai wannan shine sirkin nata. Asharaf ne ya kalle ta, ba shakka ba sai an tambaya ba, akwai kama sosai tsakaninta da Nafisa. Nan ya gaida Momi ya gaida ta, sannan suka shiga taxi suka nufi hotel ɗin da suka kama. Ɗaki uku ya sa aka kama musu, ɗaya shi da matarsa, ɗaya ɗan Liti, ɗayan kuwa Momi. Sanda za su kama, ɗan Liti har tsokanar saye ya ce, "Amma dai Momi da Nafi za ka kama musu guda ɗaya ko?" Harara ya buga mai ya ce, "To wa ya sani?" Ana zuwa Momi ta kama hannun Inna suka yi ɗakin su, don ta san alaman Asharaf yau babu kara a cikin al'amarinsa. Shi kam ko a jikinsa. Ya kalli Nafi ya ce, "To mu je ko?" Tsayawa ta ce, "Ina za mu, yaya? Tare fa muke da Momi."
Ya haɗe rai ya ce, "To ko zuwa za mu gabanta in gaya mata?" Idanu ta zaro ta ce, "Ba ka ce yau za mu koma ba?" Ya ce, "Dan yau za mu koma sai aka ce a hana ni zuwa kusa da matana?" Za ta yi magana ta ji ya fisgi hannunta suka yi gaba. Ita kan Fina dariya ma abin ya bata, ta ce, "Yaya, wai yaushe ka zama haka ne? Sam ka manta da wata kalma a Hausa kunya." Sun shiga ɗaki inda na fita zauna akan kujera ta ce, "Kai, ni fa yaya a gajiye nake yau ɗin nan wallahi, ya kamata ma ne wanka." Zama yayi akan kujera tare da juya kai gefe. Nafi ta ɗauke kai ita ma ta shiga shirin yin wanka ta kama hanyar banɗaki. Ta kai ga shiga banɗakin ya dube ta ya ce, "Fina, I miss you." Ta juyo da kanta. Bata ɗauke idanunta a kansa ba. Ta ce, "Yaya ɗan ƙara faɗa." Ya kalle ta ya ce, "Menene? I miss you?" Kai ta girgiza ta ce, "A'a, ɗayan." Kallon mamaki ya mata ya ce, "To menene?" Ta ce, "Ɗayan dai please." Ya ce, "Wai Fina?" Kai ta ɗaga da sauri ta ce, "Ban taɓa jin daɗin sunan a bakin wani ba kamar ka." Idanu ya kanne ya ce, "Ba dai so kike in rinka kiran ki da hakan ba?" Idanu ta kanne bata dai ce masa komai ba. Ya dube ta ya ce, "To ni dai ba zan iya ba, domin so ni dai nake na ringa ce miki baby, domin ke you are a baby har yanzu." Baki ta turo ta ce, "Salon ka fara ce min baby daga na haihu ka koma kana ce min Nafisa na?" Cikin mamaki ya dube ta ya ce, "Saboda kin haihu sai kawai na daina ce miki baby?" Ta ce, "Sosai ma, dan na san abin da na haifa zaka koma cewa baby. Haka kawai a fara ce min baby ba wani dadewa kuma a zo a canza min." Kallon ta ya ce, "To amma," sai kuma ya shiru kafin da sauri ya kalle ta ya ce, "Ba wani dadewa, ya aka kika san haka?" Fuskanta ta rufe da hannunta ta ce, "Ya za a yi ba zan sani ba, bayan lokaci kawai muke jira." Idanu ya zaro cikin tsananin mamaki ya yi tattaki ya zuwa inda take, ya sa hannayensa bibbiyu ya riƙe ta. "Baby, me kike nufi?" Hararsa ta ce, "Sai na yi dalla-dalla a gunka fa na koyi murɗa magana." Yawu ya haɗiye sannan ya kalle ta cikin wani yanayi ya ce, "Nafisa, ba na son." Kafin ya ƙarasa sai ta rufe idanta alaman kunya. Kallanta kawai yake kamar a mafarki yake jin abin. Da sauri ya riƙe ta tsam ya ce, "Nafisa, yaushe?" Ta ce, "Sai da muka yi tafiya sannan ni ma na sani." Wani irin tsantsar farin ciki ne ke ratsa shi. Cikin zolaya ta ce, "Kaga ban shirya ba na samu ciki, sannan gashi an ce a satin nan za a kafe mana list ɗinmu a makaranta." Asharf ya ce, "Makaranta?" Kai ta ɗaga da sauri, fuskarsa ta ga ya canza. "Da bebin nawa za a dinga zirga-zirga? Salon karatu ya sa a ki kula min da bebi na?" Cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ki bari dai sai kin aihu." Kallon mamaki ta masa ta ce, "Yaya, me kake faɗa haka?" Dariya ta ga ya sa ya ce, "Me, kin ji haushi? Ni ma ramawa ne. Ina murnar zan yi ɗa ko ya, amma ki dinga min zancen wai karatu, ni ma shi ya sa na rama." Hannu ta sa ta ɗan kai mai du. Ji haushi? Ni ma ramawa ne. Ina murnar zan yi ɗa ko ya, amma ki dinga min zancen wai karatu, ni ma shi ya sa na rama. Hannu ta sa ta ɗan dake shi, yaya karfa ka tsorata ni. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Juyawa ta yi cikin banɗaki ta juyo ta dube shi. "Dama na sani ina haihuwa za ka daina sona." Murmushi ya ce, "Sorry Fina, dan da alama zan daina kuwa. In banda abinki, ai san da muke wa juna karo karo ya kamata mu yi mu ba wa bebinmu." Ta kalle shi ta ce, Gashi nan har ka daina ce mun bebi, shi ya sa ma na ce kar ka fara." Sakar mata murmushi ya ce, "Nafisa, ban san irin farin cikin da nake ba yau. Lallai ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ji nake kamar ban taɓa shiga farin ciki ba a duniyan nan." Bayan ta yi wanka ta fito ne suka sa aka yi musu odan abinci aka kawo musu. Shi da kansa ya dinga bata bayan ta ƙoshi sannan shi ma ya ci. Ya koma kusa da ita ya zauna. A hankali ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Yaya, ya kuka ƙare?" Nan fa ya zayyana mata duk abin da ya faru. Nafi kam ta sha kuka. Ta ɗan tsagaita da kukan ta ce, "Yaya?" Murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu, ai komai ya wuce." Cikin kuka ta ce, "Wace irin rayuwa ce wannan, a ce duk mutanen da ke zagaye da kai ba san ka suke ba, a ce mutum ya fifita dukiya akan jininsa?" Ya sake murmushi ya ce, "Zuciyar kenan, ai kowa da irin tasa, wani akan kuɗi ba abin da ba zai iya yi ba." Ta yi murmushin takaici sannan ta ce, "Yaya, wato da rayuwata da taka is so similar. Ina ji ta muƙaddarar kenan, ba mu da kowa sai junanmu.
Ni ma daga mahaifina har mahaifiyata kowa rabuwa ya da ni saboda sam abin duniya. Asharaf ya kalle ta ya ce, ya aka yi na ga kamar mahaifiyarki? Nan ta bashi labarin abin da ya faru. Kai ya girgiza cikin takaici ya ce, ƙaddarar da Allah ya ɗaura mana kenan. Ikon Allah ne ya kai ni garinku har na haɗu da ke. Duk da rashin mutanen da ke so na tsakani da Allah, aƙalla ina alfahari da matata Nafisa na so na tsakani da Allah. Murmushi ta yi tare da goge hawayenta da ke kan fuskanta. Ta kalle shi ta ce, ni ma ina alfahari da kasancewa ta da kai. Murmushi ya mata ya ce, Nafisa, thanks a lot for not leaving me. Wani sanyayyen murmushi ta saki sannan ta miƙe ta dube shi, zaka ci gaba da sona ko ban da komai? Murmushi ya yi sannan ya ce, zaki ci gaba da sona duk yanda nake? Idanu ta lumshe ta ce, duk rintsi ba za ka wulaƙanta ni ba. Murmushi ya sake yi ya ce, duk rintsi ba za ki gaji da ni ba. Kallon juna suka yi suka saki murmushi. Na fita ce, yaya, amma little ɗita fa? Ajiyar zuciya ya ce, sai dai kin je. Ta jinjina kai ta ce, yaya, ni safa? Kallon ta ya ce, tana gun tsohuwarta. Cikin mamaki ta ce, amma dai ba wai ka sake ta ba ne ko? Ya haɗe fuska ya ce, kin manta abin da na faɗa miki? Banda maganin hana ɗaukar ciki da ta yi ta amfani da shi, har da ita fa aka haɗa baki a kaina. Na fita yi murmushi ta ce, amma yaya, kai ma ai ka san yadda take son ka. Ina sanar da kai tana masifar son ka, shi yasa aka yi amfani da ita gun kama ya Asim da kuma ganin akwatin kawo. Asharaf ya yi shiru bai ce komai ba. Na fita murmushi ta ce, ka bar ta ma da abin da take ji please, kar ka sake ta dan Allah. Hannu ya sa ya ture ta ya miƙe tsaye ce, wato ko kishi ma ba kya yi? A iya sani na murna ya kamata ki yi. Tasowa ta yi ta riƙe shi ta ce, ni kuwa nake kishin ka, shine ma yasa na faɗi haka, don ina kishin komai da ya shafe ka, ciki kuwa har da kishin kar idanunka su rufe ka aikata abin da ba daidai ba. Kanta ta kwantar ta ce, amma yaya, ni kan maganar wasiya ta fa? Juyowa ya ya kalle ta ya dan murmusa sannan ya bata labarin abin da ya faru. Dariya sosai ta yi ta ce, amma dai ai bai kamata Abba ya bi maganar wani mutum ba. Asharaf ya yi dariya ya ce, ni ma da farko na ɗauka maganar mutumin nan ce ta sa shi barin wasiyar, sai dai yanzu na gane ba haka ba ne. Fahimtar da ya yi su kawu su ne silar halakarsa, shi ne ya sa ya mai wasiƙa akan ya janye maganar aurena da Anisa. Shi a tunaninsa kawu zai janye. To fatar Abba kuma shine wasiyar ta isa gun matar da zan aura. Na fita jinjina kai alamar gamsuwa sannan ta ce, amma yaya, ka san akwai mutane masu baiwa haka kuwa? Duk da ban ce wannan gaskiya ya faɗa ba, sai dai Allah yana halittar mutane da baiwa kala-kala. Wasu in ba su san ya za su yi amfani da baiwar tasu ba, sai kaga sun koma harkar duba da bokanci da kuma tsubbu. Asharaf ya ce, haka ne, amma ba kya ganin ya kamata mu mai da inna gun mijinta ta nemi yafiya? Na fita shiru. Asharaf ya ɗago ta ya ce, kar ki damu, ba abin da zai faru. Iyakaci in ya ce bai son aurensa da inna, sai mu dawo da ita nan gida. Kallonsa na fitai sai dai bata ce komai ba, tana matuƙar tsoron Datti, gani take ba zai taɓa yafe ma inna ba tunda ta satar masa saniya. Da yamma sun taso sun iso garin Kano, ya kuma sanar da momi hukuncinta. A da ta so ta zaɓi zaman gidan yari don gani take bata kyautata wa Asharaf ba a rayuwa, sai dai shi da kansa ya ce gidajenta za a saida a ba da rabi, shi zai ba da rabi a biya kuɗin. Sai dai sam bata ce ta yarda ba, sai dai a saida duk kadararta a ba da, ba za ta taɓa yarda ya biya kuɗin laifin da ta aikata mai ba. Sun isa gida inda Nafi ta shiga gun Little da sauri, a kwance ta ganta a ɗaki ita kaɗai. Su Afra suna falo suna kallo. Nafi da sauri ta ƙara sagunta ta rungume ta tsam a jikinta. A tare suka saki wani irin kuka, kuka suke sosai kafin daga baya Nafi ta shiga ba Little haƙuri. Little ta ce, Nafisa, da wani ido zan kalli yaya, da wani ido zan kalli ya Habib da momi? Na fita riƙe hannayenta ta ce, Little, baki yi komai ba fa, baki san me ya faru ba, ta yaya zaki ɗaura wa kanki laifin da baki aikata ba? Little hawaye na zubo mata ta ce, ta yaya zaki ce ban aikata ba bayan mutuwar abban yaya ita ce sanadiyar haihuwata? Kai na fita girgiza mata ta ce, kar ki yi sabo Little, kaddara ce ta riga ta faru, fatanmu Allah ya sa mu gyara. Da haka Nafi ta ba Little haƙuri har ta kwantar da hankalinta. Nan ta ja ta ɓangaren momi. Little na zuwa ta faɗa kan momi tana kuka. Asim kam tun da ya isa gida ya samu abinci a gun Umma ya hauci ba ƙaƙƙautawa. Umma kam tausayin ɗan nata take ji, ganin yadda yake.
Tuttura abinci kamar zai cinye har da kwana. Sai da ya ƙoshi sosai ya yi tam, sannan ta ce ya je ya yi wanka. Yana fita ta saki kukan takaici, ita kam ina za ta sa kanta, ba su da komai sai gun zaman nan. Yanzu in har Asharaf ya ce su bar gidan nan, shi kenan fa tasu ta ƙare. Da daddare Asharaf yana zaune ya buga mana waya, ta ɗauka tare da miƙewa daga gun su Inna da Momi da take cikin raɗa. Ta ce, "Yaya, ya aka?" Ya ce, "Wai ba za ki taho gun mijinki ba?" Ta ce, "Gun mijina kuma?" Ya ce, "Da kina so ki ce min a gun Little zaki kwana?" Ta ce, "Na ga da a can nake kwana." Ya ce, "Da kenan, yanzu ai kayan ki zaki tattaro ki dawo ɓangaren da mijinki ya tanadar miki." Murmushi ta ce, "Ni dai kunya nake ji gaskiya." Ya ce, "Kunya ko? To ni bari na zo na ɗauke ki da kaina." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Dariya ta ce, "In za ka iya kenan ba." Ta koma suka ci gaba da hira. Ba ta yi minti 10 da zama ba suka ji sallamar Ashraf. Little ta yi ƙasa da kanta, shigowa ya zauna kusa da Little tare da ɗago ta ya ce, "Ƙanwata, ko neman Habib kike yi ne?" Ɗago kai ta yi da sauri ta ce, "Ni kuma?" Murmushi ya ce, "To ni kike nema?" Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Ashraf ya harari Nafi ya ce, "Malama, tashi ko?" Nafi ta zaro ido ta kalli Momi da Inna cikin tsananin mamaki. Wai me ke damun Asharaf ne? Abin da ta faɗa kenan a ranta. Momi ta yi murmushi ta ce, "Asharaf ba fa inda za ta je." Kallon Momi ya yi cikin mamaki. Momi ta ce, "Nafi tana buƙatar wani shagalin biki don a ƙara shaida auren ku. Mutane da yawa ba su san matarka ba ce." Ita kanta kunya ya hana ta sanar da ƙawayenta. Cikin tsananin mamaki ya kalli Momi ya ce, "To ai." Momi ta haɗe rai ta ce, "Mun yanke hukuncin da mahaifiyarta nan da sati ɗaya za a yi ko 'yar walima ce, sannan he ta tare." Haushi ya kama Asharaf ya ce, "Har sati?" Ya faɗa yana kallon Nafi. Boyewa ta bayan Litin ta mai gwalo. Haushi ya kama shi ya miƙe ya ce, Amma da ina tunanin gobe za mu je ƙauye tare da Inna don ta nemi yafiyar Datti." Momi ta ce, "Hakan ya yi kyau, in ya so sai Little ta raka ku." Ya ce, "Amma mu biyu ma." Momi ta katse shi, "Zan ma Habib magana, shi ma kila zai zo ya je ƙauyen. Kaga sai ku je da armashinku, sai ku ɗauki babbar mota, gashi Afra nan za ta muku rakiya ita ma." Haushi ya ƙara kama Asharaf, ya yi waje cikin takaici, ɓangaren sa ya nufa. Ya kalli yadda ya tsara musu ɓangaren su ya ce, "Har wani sati, sannan goben ma ba za a bar mu biyu ba." Washe gari haka suka shirya suka ɗauki motan babba. Little, Inna, Nafi, Afra da Amra, Ɗan Liti, Habib da Asharaf suka nufi ƙauyen su Nafi. A hanya Asharaf ya yi musu siyayya sosai, duk da Habib ne ya sa shi, don shi gani yake ba zai iya kai madatti komai ba. Haka suka isa ƙauyen. A ƙauyen su Ɗan Liti suka fara sauka, aka sauke shi, mutane sai kallon su suke yi, sannan suka wuce rigar Datti. Sun samu ba kowa a gidan, don ma a rufe yake. Nan fa hankalinsu ya tashi, sai ga wani ya zo wucewa nan ya sanar da su ai yana gidansu. Nan suka shiga mota suka gangara. Datti na kwance a ƙarƙashin bishiya shi kaɗai, abin duniya duk ya ishe shi. Yana ganin mota ma ya tsaya, amma ko alamar miƙewa bai yi ba. Mutane suka zagaye motan. Nan fa su Nafi suka fito, ba wanda ya gane su. Gwara ma Inna yayan Datti na ganin ta ya gane ta. Sai da aka musu iso suka zauna a ciki, sannan yayan Datti ya aika aka kira shi. Ba a daɗe ba sai gashi nan. Nan ya ga Inna, sai dai maimakon masifa gani suka ya saki kuka yana ce mata, "Innan Nafi, mun shiga uku, na sai da mamasiyan kai Nafisa." Kuka yake sosai wanda sai da Nafi ma ta sa kuka. Asharaf ya kalle shi ya ce, "Baka gane ni ba ko babba?" Kallon sa yayi yana son gano fuskar, sai dai ya kasa. Asharaf yayi murmushi ya ce, "Mijin Nafi ne." Nan fa aka ɗau salati. Nan Asharaf ya zayyana musu komai. Inna ta nemi yafiya, shi ma Datti ya nemi yafiyarta da ta Nafi. Sun daɗe kafin daga bisani suka ce su za su tafi. Datti ya ce ai auren nan da matarsa. Jin matsalar da ta same shi ya sa Asharaf ya ciro kuɗi masu yawa ya bashi, ya ce ya sai wasu dabbobi, sannan su yi shawara in sun fi son zaman nan to, in kuma sun fi son birni sai ya turo a ɗauke su. Nan ya musu 19 ta arziki suka fito, kowa sai sha'awar Nafi yake. Nan Hannama da ta ji labari ta zo ta ganta a lokacin, ita kuma 'ya'yanta ma biyu, su kaɗai suka taho don ɗan Liti ya ce sai ya yi kwana 2 zai dawo lokacin bikinsu da Nafi. Duk yadda Asharaf ya so su keɓe da Nafi, abin ya ci tura. Har ranar zagayowar sati Nafi ta yi rabon aibi, gida ya cika, sai dai Anisa da Umma su kam suna zaune a ɓangaren su, ko fitowa ba sa yi. Nafi da kanta ta sai musu kaya da za su saka a cikin kuɗin da ke katin da Asharaf ya bata, ta aika ma Anisa da Umma. Hall aka kama.
Ga innarta ta zo ita ma da mahaifinta da Hanne, dama ta shirya musu ɗinkuna. Su Feri da Little amara ƙirjin biki kenan. Sai hidima suke yi, duk inda Little ta wuce Habib binta kawai yake da ido. Sosai guri ya cika. Abdulkadir wanda ke kula da ɗan siyasan nan shi ma ya zo, dan yanzu ya zama babban mutum. Asharaf ya buɗe mai shago babba a nan titin Zoo Road inda yake sai da kayan masarufi. Yanzu ko motar da yake hawa idan ka kalla sai ka kuma kallo. Tun da ya iso shi kuma ya kyalla ido ya ga Feri, hankalinsa ya tashi sosai, ta burge shi. An yi shagalin biki sosai, mutane kowa ya taya su murna, sai dai Nafi tunda ta zauna Asharaf ya hana ta tashi. Ko kiranta idan DJ ya yi sai ya ce a mata uzuri. Haushi dai ya ishe ta, da ta yi magana sai ya ce wai ba zai yarda a wahalar masa da bebi ba. Haka aka gama taro aka watse. Little da Perry su ne suka kai amarya ɓangarenta, inda Little ta yi ta mamakin sanda aka canza komai na ɓangaren. Duk yadda Habib ya so su yi magana da Little, abin ya faskara. Haka suka kai Nafi. Bayan sun ajiye ta, Little ta juya za ta tafi. Habib ya yi saurin binta, suna fita ya ce, "Little, haka za mu dawwama ko magana babu?" Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, da wani ido kake so na kalle ka bayan mahaifina shine silar lalacewar rayuwar Daddy?" Habib ya kalle ta ya ce, "Amma ai wannan ai ya wuce." Kai ta girgiza mai, ta yi gaba za ta wuce. Hannu ya sa ya riƙo ta da sauri ya tsaya cak. Gabanta na faɗuwa ya ce, "Little, ban taba tunanin ina son ko haka ba sai bayan faruwar wannan abu." Juyowa ta ta kalle shi ta ce, "Ni fa da nake son ka tun ina yarinya." Wani irin kallo suka shiga yi ma juna. Ferikam da Abdul ban sanya aka yi ba suka tare suna hira. Mamaki ne ya kama kowa. Shi kam ango ana watsewa ya yaya mayafin da ke rufe a fuskar Nafi ya ce, "Su amarya, an gama gudun?" Ta yi ƙasa da kai wai ita kunya. Dariya ya ce, "Au, abin amaran da gaske ne zaki mun?" Ta turo baki ta ce, "Ba amaryar ba ce?" Ya dariya ya ce, "Lallai su amarya." Washe gari da safe ta ga ɓangarenta sosai ta ji daɗi, sai dai ta ce ya dawo da Anisa. Ya aminta da shawarar, sai dai ya ce sai dai a gyara mata wani ɓangaren da ke cikin gidan. Don kuwa in har ta zauna da su gaskiya ita ce a wahale, don kuwa ba zai iya adalci ba. Sai kuma ya sanar da ita hakan. Da zai fita zuwa gun Anisa ne ya zaro takarda ya miƙa mata ya ce, "Uwar gida, ga wasiyarki." Yayi gaba. Kan kujera ta kwanta a hankali ta buɗe takardar. "Zuwa ga surukata, ban san me zan ce ba, ban kuma san dalili na na yin wasiyar nan ba, sai dai na san abu ɗaya shine ke rinjaya ta. Don Allah ina roƙonki da ki kular min da wannan yaron nawa. Amana ce na baki, ki so shi saboda Allah kawai ba don dukiyarsa ba. Ki nuna mai kulawar da zai sa ya manta shi maraya ne. Wannan ita ce kaɗai roƙon da zan iya miki a rayuwa. Ga nawa gudumawar na auren ku, ba yawa, sai dai wannan shine nake da burin baki, ba wanda ya san da zaman su sai ni, sai ke, sai lauya na Salim. Na gode ƙwarai." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Abba, zan kula da yaya sosai, zan sadaukar da komai nawa a kansa." Nan ta zaro takardar da ke bayan wasiyar. Takarda ce ta nuna mallakin wani gida da kuma shago. Mamaki ya kama ta, da alama kuma gida ne babba sosai, haka ma shagon. Bayan shekara ɗaya, sauri take sosai tana haɗa breakfast ma Asharaf da bebinta mace wato Zainab. Suna zaune akan dining. Ya ɗaura yarinyar akan cinyar sai na bubbuga mata kan dining da cokali wai ta sauri, sun yunwa suke ji. Na ta taho da sauri riƙe da plate ta ajiye a gabansa, ta sa hannu ta ja kunnensa da ƙarfi. Ya ɗan yi ƙara kaɗan ya ce, "Muguntar ta motsa kenan." Hararar ta yayi, ta riƙe ƙugu ta ce, "Yaya, daga nan ina za ka?" Ya ce, "Zama zan yi in huta kaɗan kafin na fita aiki." Ta haɗe fuska ta ce, "Dama shugaban kamfani an ba shi damar ƙin zuwa aiki da wuri?" Ya ce, "An fara a kaina," ya faɗa yana murmushi. Ta ce, "Ne kuma fa?" Ya ce, "Makaranta zaki." Little ko an sa ranar auren su da Habib. Ɗan Liti kuma Ashraf ya tura shi Spain don yin ƙarin karatu. To jama'a, a nan ne muka kawo ƙarshen littafinmu na Zuciya Kowa da Irin Nasa. Darussan da ke ciki Allah ya ba mu ikon amfani da su, kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.